Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a haka, ba irin cutar da bai gani ba, a zage shi, a cuce shi, a ce da shi mahaukaci. Ƙarshe ƙarshe idan mutum ya musulunta ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani a kashe shi kamar uwan Ammar Yasir, kamar uwarsa aka kashe ta, kamar waɗansu ne da dama, har dai abin ya yi zafi. Wannan dai a wanda ya faru kenan. Don kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutane sun saka gaba a duniya, to gwargwadon arzikinka gwargwadon bala'inka, gwargwadon arzikinka gwargwadon bala'inka. Da Allah ce zama bi shay'in min al-khawf, tsoro zai same ka. Manzo Allah ba irin abin da bai gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai wani lokaci saboda yunwa cikin sa yakan dame har a dinga jin kugi, bai ci abinci ba. Ba kuma ba ya ci ba ne, bai samu ba ne. A nan duniya idan ka roki Allah bai baka bai yake ce Allah ba ya son ka. To haka yawa annabin ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makiya sun sa shi gaba, sai ka ji ya ce ku yi haƙuri. Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala takun mimma yamkurun. Saboda haka duk wani bala'in da zaka gamu da shi a duniya, annabi ya fi ka bala'i, wanda ya ce al-anbiya ashaddu bala'an summa al-amsalu fal amsalu. Kai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba keta mutum a cikin mutane ya ce wani bai yasa kake kaza ba, sai dai in ya ga abin da bai yi ba, sai ce ma balu na sai ya shartu shuruɗan laysa bi kitabillah. Me yasa mutane suke sharadi ba na littafin Allah ba? Saboda haka manzo Allah kai koyi da shi, kar ka dinga tsinka mutane a cikin jama'a, kai kira shi kai masa nasiha daban. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ka zamo mai kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyautansa yana cewa ma na kasa malum min sadaqatin, dukiya bai taɓa tawaya dan sadaka ba. Karka ce wai a'a sai masoyin annabi yake ba, har makiyinsa ba. Wani ya zo gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, ya je ma mai jaka, ya ce ka cika min jakan nan da kuɗin da yake hannunka, kuɗi ko dai naka ko na Allah ko na babanka. Kuma ya ciku mai ruwan wuyan annabi ya girgiza, sai ka bani. Manzo Allah ya ce to dukiya dai ba nawa ba ne, ba na ubana ba ne, na Allah ne, amma ka shaƙe ni saboda kuma kana so in baka. Ya ce eh, na shaƙe ka din. Sai ce to ni zan rama. Ya ce a'a, ai an bani labari in an maka aikin hauka ba ka rama da aikin hauka. Ya ce haka ne, ya ɗiba a bashi ya tafi. Kaga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko baka iya ba kai gwargwado. Bayan hude makocin manzon Allah, saboda kiyayya kullum zai zo ƙofar gidan annabi ya zuba shara ya tafi abinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a buge shi, ce kar ku buge shi, ku ƙyale. Ji labarin bai da lafiya, ya ce mu je a gaishe shi. Na wani bai da lafiya, gaishe shi. Da ake sallama aka ce annabi Muhammad da ya zo ya zauna, kai ne ka zo gaishe ni? Ya yi tunanin abin da yake wa annabi, sai ce wai shin ina son tambaye ka. Zaune sahabbai za su tashi kai mai duka, ya ce ku zaune sahabbai za su tashi kai mai duka, ya ce ku ƙyale ni da kayana, ku ƙyale ni da kayana. Can manzo Allah ya tashi sun rabu kana ya je ɗebo wani abu sai jawo shi gefe, ya ce yanzu na kyauta. Ya ce to kai ba, amma za ka bani dan wani abu wanda kawai wanda ba komai ba. Manzo ya ce to zo mu je wajen sahabbai na, kaga in ba su sun kanka ba na kusa za su buge ka, zo mu je ka faɗa abin da ka faɗa yanzu. Sai ban kyautata masa ba, yanzu ya canza, me kace? Ya ce a yanzu kan ya mu abin kirki, ya na kan dan dulle ma ni kaɗan. Ya ce to ku ƙyale shi. Ɗabi'un manzon Allah kenan, haƙuri, ya biya in an masa abu a yafe, in an bala'i ya zo ya koma ga Allah subhanahu wataala. Don haka karantar wanda ya kamata a dinga yi a maulidi kenan, mutane su dinga haƙuri, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tawazu. Ya fi kowa tawalu. Allah ya ce shi ne akarmun nasi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinci yakan zauna ya tsuguna ya sa yatsa uku. A ce me yasa kake haka? Ce ya akulu kama ya kulu al-abdu, akulu kama ya kulu al-abdu, ina ci kamar yadda bawa yake ci, ni bawan Allah ne. Kai koyi da manzon Allah a wajen sa, kai koyi. Kalmar siyasa kalma ce ma'ana na iya zama da mutane, shine ma'ana ɗan adam da kaga Allah ya yi mu kowa da shi. Wani ma yana da halin bai son halin, kuma haka Allah ya yi shi. Wani kyauta, wani rowa, wani rashin kunya, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya zama da kowa. Wata rana yana zaune da sai na Aisha, sai wani ya sallama, sai annabi ya bata rai.